إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kame irin wannan rana mai albarka mai sirri. Yau muna Alhamis, 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 28 ga watan March, watan uku kenan a miladiya, shekara ta 2024. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wacce munasabarta wannan wata na Ramadan, wadda Allah ya karrama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saukar da ita a cikin wannan wata. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Baqara: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wata Ramadanan nan da yake a cikin sa aka saukar da Alqur'ani. Kuma muna cikin wannan ainihin wato sura mai albarka, Suratul Qalam, wacce ta kawo abubuwa da yawa na girman Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a jiya muka karkare akan dangane da Walid dan Mugira, wanda yayi su'ul adab a janabin manzo Allah, wanda ita wannan halara, kamar da muke faɗa kullum ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, matsayinka kawai girmama manzon Allah, Allah ya girmama ka. Amma duk mutumin da ya kawo wani suka ko wani hikidi ko wani abu na su'ul adabi a janabin manzo Allah, Allah baya daga masa kafa. Mun ji dai yanda maganar Walid dan Mugira, asirinsa a rufe, ba a san dan shigo ba ne, dan kariya ne a gidansu, sai da yayi mummunan ladabi a janabin manzo Allah. To mun ji wannan, saboda haka Allah ya ba mu ladabi da girmamawa da a kullum a cikin lamarin Annabi. Har muka shiga maganar su mutanen Makka lokacin da suka sarrafantar da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce to mun jarrabe su tunda sun yi su'ul adabi su ma a janabin manzo Allah, kamar yanda muka jarrabi wasu ƴaƴa na wani masu hali, wanda wannan mai halin mai kyauta ne, mai sadaka ne, mai ciyarwa da shayarwa da tufatarwa a cikin arzikin da Allah ya bashi na amfanin gona. Ko da yake wannan aikin alhairi, sai ya zamana ‘ya'yansa ba sa son wannan ayyukan alhairi da yake yi, suna Allah Allah ya bar duniya don su canja akalar yanda lamarin yake. To kuma shi Allah daman kai bayar ne ya baka. Saboda haka bayan mahaifin nan nasu ya rasu, suka yanke shawara maganar zuwan talakawa gonanmu bata taso ba, zamani 10, wato sarki 10 zamani 10. Saboda haka suka yanke wannan shawara cikin dare cewa za su tafi da ainihin sassafe da duku-duku domin ya zamana sun ainihin wato zuwa sun yanke wannan kaya nasu ba tare da kowane talaka ya shiga cikin gonarsu ba. To wannan mummunan nufi ta sa Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya kissanta a cikin wannan sura mai albarka, cewa muka tura mai zagayawa a cikin wannan gona cikin dare ya ƙone ta. Ko da suka tafi cikin wannan dare suna ɓoɓɓoye ainihin wato sautinsu da tafiyarsu saboda kar a san sun je, sai suka ga gonar ta zama baƙaƙirin, ta zama toka, suke cewa sun yi ɓatan kai. Na cikinsu, na tsakiyarsu, ko wanda ya fi su alhairi yake cewa a'a, ai na gaya muku wannan shawara da kuka yi ba daidai ba ce. To wannan a nan muka kwana. Kuma babban abin da wannan saƙo na Alƙur'ani yake ainihin isarwa, cewa duk mutumin da yake taimakawa, Allah zai taimaka masa. Duk mutumin da ya riƙe a zuci zai cutar da bayan Allah da damar da ya samu, to shi ma ya jira sakamakonsa. Kuma a nan wata faɗakarwa ga al'ummarmu, mu fa sani waɗannan mutane wanda Alƙur'ani ya kawo ƙisarsu a cikin wannan sura, Ba farowa suka yi ba, su ba farowa suka yi ba, Allah ya tura aka ƙone gonar tasu gaba ɗaya. Niyyar rowa suka yi, niyya suka yi, ba su yi rowa ba ma tukuna, amma tunda sun yi niyyar samu za su yi su hana, to sai Allah ya hana su. Kaga hadisin na manzo Allah, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i, kaga yana nuna ma wannan. To saboda haka sai mu taka tsantsan. Babban abin da ya kamace mu ya zamana mu yi niyyar alhairi, kuma in mun samu abin alhairin mu yi alhairin, sai alhairi ya wanzu a gare mu. Sannan wani darasi da za mu ɗauka akan waɗannan matasa wanda suka gaji wannan gona, da suka ga cewar Allah ya ƙone wannan gonar tasu, su ma sun rasa, take suka gano cewar laifi suka yi wa Allah. To daman babban abin da ake so ɗan adam idan ya ga wani ibtila'i ya same shi, to ya tuhumi kansa. Inna ma hiya a'malukum usiha lakum summa uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillaha wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Cewa duk wanda ya sami alkhairi a rayuwarsa to ya gode wa Allah, amma wanda ya sami akasin haka, wato ya sami sabanin alkhairi, to kada ya zargi kowa sai kansa. Ayoyin Alkur'ani duk sun nuna irin wannan: ma asaba min musibatin ko ma asabarkum musibatin fa ma kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Duk wata matsala da al'umma ji kansu a ciki, to su sani cewa su suka jawo ta, kuma ma Allah yana yin afuwa da yawa. Irin su inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canzawa mutane alhairin da suka tsinci kai a ciki sai in sun canza abin da kansu, ko kuma idan mutane sun shiga cikin ibtila'i, to Allah ba zai canja ba sai sun canza da kansu. Almuhimmu dai kullum sakonmu, musamman mutanenmu na Najeriya, halin da aka shiga na tsadar farashi, na wahalhalu, na tashin hankali, na barazana, na sace-sace, me muka yi? Mu yi tunani, mu tuba zuwa ga Allah. Domin su dai waɗannan samari da suka yi niyyar rowa sun gano kansu da kansu, kuma sun tuba, kuma sun koma zuwa ga Allah, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu sha tara ta arziki, domin an ba su gonan ma da ta fita su. Idan ba a manta ba, a cikin wannan maka kwana, wannan maganar kuma tana da mahimmanci ne, maimaita ta don a san inda za a tashi, lalle mafi mahimmanci ne. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. Mun koma cikin wannan tafsiri fi riyadut tafsiri, yau za mu tashi shafi na 209 daidai. A nan ne Maulana Shehul Islam sai ya ce qala Rasul sallallahu alaihi wasallama lamma fa'alu hadha abdala Allahu lahum bustanan. Yayin da su waɗannan samari suka gano kuskurensu ne, suka tuba, suka yi istighfari, kuma suka yi niyyar cewa idan Allah ya ba su dama za su taimaki talakawa, su ba su kamar yadda babansu yake ba su. To Allah sai ya canja musu wata gagarumar gona ta ainihin itatuwan dabinai. Yace al-urjunul wahidu, zarbar dabino guda ɗaya, ka kiwa shaksi, kai ka ce tsawon mutum ne. Allah sai ya ba su irin kayan amfanin gona kamar inda masu agric science suke yin abubuwa manya-manya, to ta kansu aka fara. Kuma sai Allah ya taimake su, ya kawo musu dogayen zarbar dabinai, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Qurtubi. A Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa waɗannan samari waɗanda suka yi niyyar rowa, kuma Allah ya nuna musu rowa ba abin alheri ba ne, da suka canja niyya suka yi ikhlasi, kuma Allah ya san niyyarsu da gaske suke yi, sai Allah ya canja musu wata gagarumin gona, wanda ma sunan wannan gonar wato alhayawanu sunanta. Yace a cikin wannan gonar akwai inabi wanda kututun inabi guda ɗaya, wato jaki ma ba zai iya ɗaukansa ba, sai dai babban alfadari, saboda Allah ya karɓi niyyarsu. Yace a cikin wannan gona tana ƙasar Yemen ne, kamar yadda Abu Khalid ya ce ya shiga cikin wannan gona kuma da kansa ya ga kututun inabi kamar mutum, wato saboda girma, kamar baƙin mutum saboda girma shi wannan kututun inabi. Haka ya zo a cikin tafsirin Qurtubi, juz'i na 18, shafi na 245. Wannan mu ake daɗaɗe gayawa, ni nufin alhairi, alhairi sai ya zo ya tabbata a gare mu.
Abdalallahu lahum khairan min bustanihim, Allah ya canza musu alkhairi fiye da gonarsu. Shehul Islam ya ce man taba, duk mutumin da ya tuba daga laifin da da ya kudure zai yi, taballahu alaihi, to Allah zai karɓi tubansa. Kuma musamman taimakon musakai, taimakon talakawa, taimakon mabukata ɗin. Wa nazala, wannan aya wadda malam ya karanta a yau ta sauka ne, dalilin saukarta su kafirai ne suke gaya wa talakawan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ai kuna talakawa a nan, ba ci ba sha, mu kuma ga mu da kuɗi. To ku sani in ma in an mutum, in ma za a tashin a kaddare, domin dama su mushrikai ba mutuwa suke shakka ba. A ka'idar Larabci sunan mutuwa al-yaqin, wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har yaqini ya zo. Me yaqini? Mutuwa a nan. To Balarabe komai kafircinsa baya shakkan mutuwa, kuma babu wani mutum da yake shakkan mutuwa, domin in bai mutu ba babansa ya mutu, in babansa bai mutu ba kakansa ko kakan kakan kakansa. Lalle mutum dan mutuwa ne, jikar rasuwa. To amma babban abin da su ainihin kafirai suke shakka, maganar in an mutu za a tashi. To sai suka ce to a kaddara ma in ma an mutum in an tashi, mai kuɗi a nan wanda ya samu walwala, to a lahira ma a can haka zai tashi. Wanda ya sha talauci a nan komai ibadarsa, kuma wancan komai kafircinsa, shi talakan musulmi a talaka zai tashi, mai kuɗin kafiri a mai kuɗi zai tashi. To shine abin da wannan sababu na zuwul take magana a kai, shine la'imbu isna. Dangane da masu bibiyar tafsirin, sun rantse da Allah cewa idan ma an tashe su, nu'ta afdala minkum, za a ba mu abubuwan da yafi naku. Almarzuqu, ci wanda yake din mai arziki, marzuqun kawai a lahira ma mai arziki ne, ala kulli halin, ko ma yaya za a yi. Suke faɗawa al'umman manzala wannan, musamman talakawa daga cikin al'umman musulmai, suka ce in zahabna ila al-akhirah najidu akasara mimma tajiduna, in mun tafi ma zuwa lahira za mu samu fiye da abin da ku kuka samu, kama kunna fi duniya faqat, kamar yadda muka kasance a duniya, fa kadhalika nakunu fil akhirah, haka za mu kasance a cikin lahira. Qala ta'ala, sai Allah ya mai musu da raddi, ya ce me? Wato innal muttaqina, shine inda malam ya jayi, lalle su masu tsoron Allah, inda rabbihim, ku sani raban na Allah ne ba naku ba ne. Masu tsoron Allah a gurin ubangijinsu akwai jannatin na'im, aljannatai waɗanda suke na ni'imomi, la tastawuna abadan, har abada ba za ku yi daidai da masu imani ba a lahira. Ahlut taqwa, su ma'abota tsoron Allah, ja'alana Allahu minhum, Allah ya sanya mu a cikin su. Su ma'abota tsoron Allah fil jannati, suna cikin aljanna, wal kafiruna fin nari, kuma kafirai suna cikin wuta, a jarana Allah wa azana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Yanzu mu ji su Allah, wannan nunul azma ake kiranta, ba wai Allah yana da yawa ba, Allahu ahad, lam yalid wa lam yulad, amma nunul azama ake kiranta ta masu mulki. Ai kaga mai mulki a yanzu, ko shugaban kasa ko gwamna ko makamancin haka, zaka ji idan yana magana talaka zai ce mun ba da ruwa a guri kaza, mu muka yi titi a guri kaza, shi kada ne fa. Wannan azama ake kiranta. To saboda haka wannan nunul azama ce, ya ce mu za mu sanya musulmai su zama daidai da yanda kafirai suke a lahira? Ba za a yi haka ba. Allahu la yastawi baina awliyaihi wa a'da'ihi fil ata'i. Allah Tabaraka wa ta'ala baya daidaita tsakanin masoyansa, mabiyansa da kuma makiyansa a lahira. Bari dai masoyan Allah, mabiyansa suna cikin aljanna da ni'ima, makiyansa suna cikin mummunan makoma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ما لكم كيف تحكمون.
Malakum, me ya same ku ne? Walau kalau ku hankalin ku yake shine malakum, me ya same ku da hukuncin cewa idan kun je lahira daɗin da kuka ji a duniya irinsa za ku ji a lahira? Malakum, me ya sami hankalinku haka? Kaifa tahkumun, ta yaya kuke irin wannan ɗanyen hukunci? Hadal hukumul fasid, wannan ɗanyen hukunci ta yaya kuke yin sa?
أم لكم كتاب فيه
Wani littafi kawai labarin kanzan kurege ne shaci faɗi, amma sai Qur'ani yake tambaye su, tambaya ce kawai ta kuristawa. Amlakum kitabun, ko kuma kuna da wani littafi ne abin saukarwa, fihi tadrusuna, a cikinsa kuke zuwa ku yi bita, ku yi darasi, ku fahimci cewa kuna da wani abu a lahira wanda kuke karanta? Kuna da irin wannan? Amsa dai babu.
إن لكم فيه لما تخيرون.
Ko kuna da littafin da kuke darasi a ciki wanda kuka tsara wa kanku, inna lakum fihi, wa ya zama a cikin wannan littafin, a cikin salama takhayyurun, takhayyurun, wanda abin da kuka zaba shi Allah zai muku. Hal nazala kitabun min Allah, shin wani littafi ne sauka daga Allah, yukhbirukum bi annakum fil akhirati, a cewa ku a lahira tajiduna shay'an, har ku ne da yan gata? Domin ga Yahudawa ma da irin wannan. Su Yahudawa ma gaba ɗaya ta suka yi na hannu abu da wallahi, su yayan Allah ne, wa ahibba'u, kuma masoyan Allah ne. Kaga wannan kawai wani abu ne na kirkira. Allah ce bal antum basharun mimman khalaq, ku ƙarya kuke, yanda mutane suke haka kuke. Waɗannan su ma mushrikai da suke gida waɗannan abubuwa, Allah ya ce ko kuna da wani abu ne wanda littafin ku ya ba ku abin da kuke zaɓa kanku? La, ba ku da wannan.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Am lakum aymanun, ko kuma kun yi wani alƙawari ne da Allah, ko kun yi wani alƙawari ne, kun riƙe alƙawari alaina, a wato akan mu ba za mu samu nasara ba a gurin Allah, kuma wannan alƙawari ya zama na baligatun, isasshen alƙawari mai ƙarfi, ila mil qiyamati, har in an je lahira din. Kuna da wannan ne? La, ba ku da wannan. Cewa inna lakum, a gare ku, lamata muna tabbatar da abin da ku hukunci na ƙirƙirar ku cewa abin zai tabbata a gare ku, babu wannan.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Ya Rasulullah, ya Allah ya ce kafiran nan dai salhum, wato isalhum ne, tambaye su, ayyuhum bizalika za'im, wani babba ne ya lamunce muku hakan kun je lahira? Shine za'im. In an ce za'im, wanda ya zama mai gaba gadi ko wani madugu akan wani abu, in ya ce ayi, in ya ce ayi ba a cewa a, shine za'im. Ai kaga an kira shi Islam da wannan za'imi Ifriqiya, jagoran addini na Afirka, wato za'im. To kafirai da kuke cewa komai naku ne a lahira, waye za'imun ku? Salhum, tambayi su ya Rasulullah, ayyuhum bizalika za'im, waye jagoran su wanda ya lamunce musu haka za a yi musu domin alfarmarsa? Ai mun karanta a karatun shekaran jiya, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha da qalbin salim. Ai filin tashin alkiyama kuɗi baya amfani, ɗaya ba sa amfani, ba wanda zai amfani filin tashin alkiyama illa man atallaha ya kalbin salimin, sai wanda ya je wa Allah da zuciya wacce take kubutacciya, ba komai a ciki sai tauhidi. Allah ya ce da manzo Allah ya tambaye su waye lamunce musu wannan, man yatakaffalu hadha, ko man yatakaffalu bi hadha, waye lamunce musu wannan? Babu.
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Am lahum shuraka, ko kuma suna da wasu wanda aka share ne, aka yi gamayya, aka yi maja, haɗa da wane da wane da wane, su ne shuraka waye muwafiquna lahum, wanda za su dace da su akan ra'ayinsu ko da an je lahira din, tunda su suna shakkun tashi dai, amma yanzu wasu sun yarda ma an tashin su ne da riba. To kuna da wasu masu shuraka wanda kuka yi gamayya da su fi hadal qawli, a wannan magana, wanda su lamunce muku su je su taron dangi a gaban Allah? Fa in kana zalika, to idan ma akwai hakan, a kaddara babu fa, sai Allah ya ce to idan ma akwai haka, fal ya atu bi shuraka'i, su zo da masu shirkar tare da su, kafiran da za su taimake su, zo da su, in kanu sadiqina, inda gaske ne. Kuma babu.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Wannan rana fa ranar tsoro ce. Yau mai fir'ul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, da kulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa ta kansa yake. To a wannan ranar fa da kuke ganin kamar kuna da dama, yau mai kushaku an saƙin, ranar da ake yaye wato saƙi ƙauri, ranar yaye ƙauri ce. Wannan yare ne na Larabci na balaga. Idan abu yana da wahala Balarabe zai ce yukushafu an saqin, an yaye ƙauri, kaman Bahaushe da yake cewa na nannaɗe kafar wando, na nannaɗe kafar wando, ko na zage dantse da makamantan irin wannan, ko na wato na daƙe da makamantan irin wannan. To haka Larabci yake. Shine yawmul qiyamati ibaratun an shiddatil amri. Wannan nuni ne saboda tsananin tashin al'amarin hankali na kiyama, wato tsananin al'amarin tashin hankali. Kana al-arabu idza ishtadda al-amru yaquluna al-amru kashafa an saqin, aw al-amr kashafa an saqin, al'amarin ya zama an zage dantse. Misal indahum, haka dai misalin yake a gurin su, idza ishtadda al-amru, idan al'amari yayi nishin wahala. A ranar alkiyama wahala za ta yi wahala. Mun sha dai karanta hadisin nan na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah tabaraka ta'ala zai tajalli a sunansa na Almuntaqim, wanda idan mutum ya je fagen kiyama da aikin annabi 70, sai mutum ya karaya cewa shi ba zai samu ramar Allah ba. Daga ƙarshe dai bala'i bala'i, rana ta yi dab, a rasa inda za a je. Al'umma 'ya'yan Annabi Adamu gaba ɗaya su ga shawararsu kamata ya tafi gurin babansu na asali, wanda Allah ya shi da ƙudurarsa ya busa masa numfashi, shine Annabi Adamu. Idan an ji Annabi Adamu ya ce ba zai iya ba. Hadisin nan mashahuri ne, an sha karanta shi. Daga nan a tafi gurin Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya kafa hanzari. Haka a tafi gurin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya kafa hanzari. Daga nan a tafi gurin Annabi Musa, Annabi Musa ma ya kafa hanzari. Kowa akwai abin da ya na tarku aula, wanda daman dai an tanaji wannan rana ce saboda kima ta mai muqamul Mahmud, shine Muhammadu Rasulullahi. Annabi Musa ya kafa hanzari ya faɗi uzurinsa. Daga nan a dunguma tafi gurin Annabi Isa alayhi salam. Annabi Isa alayhi salam ya ce kada ku ɓata kanku lokaci, ku tafi gurin mai wannan rana, shine mai muqamul Mahmud, Muhammadu Rasulullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wa Allah kirari da kirari da bai taɓa yin sa ba a nan duniya. To a bayo manzo Allah wannan dama ta ceto. To a wannan rana kafirai ba za su samu wannan ceto ba, saboda rana ce ta wahala. Shine wato yukushafu an sake, ranar da ake zage dantse, kamar yadda muka yi magana, Hausawa duk suna da irin wannan, wato ko ce na nannaɗe kafar wando na, ko na nannaɗe na zage dantse da ko na ci ɗamara. Duk wannan alama ce ta aiki mai wahala. Saboda haka irin wannan a ranar da ake kiran su kafiran dan imtihani, Allah zai kirawo su. Idan bala'i yayi bala'i, wai du'auna, za a kirawo kafirai ila sujudi, a ce su zo su yi sujada ga Allah a ranar da ƙori ya fito waje. Idan bala'i yayi bala'i, a ce su zo su yi sujada ga Allah, amma dan jarrabawa ne, wala yastati'una, ba za su samu damar yin sujada ba, saboda a nan duniya ba su samu horo ba, ba su samu training ba akan cewa sun saba da ruku'u da sujada. Mai ruku'u da sujada dai a duniya ai shine musulmi. Wanda bai saba ba, bayansa ya kandare, ba wani abin da zai iya. To Allah amma zai jarrabe su imtihanan, dan a jarrabe su li imani yawmul qiyama. Idza bu'isan nasu, idan an taso mutane, yu'maruna bis sujudi lillahi tabaraka wa ta'ala, za a umarce su da yin sujada ga Allah mai albarka da ɗaukaka. Wa kullu man kana mu'minan musalliyan fi dunya yasjudu, duk mutumin da yake mumini ne a nan duniya, daman yana sallah, to zai yi sujada, hayyunun alaihi, sujada ce sauƙi a gare shi. Wa man kana kafiran fi dunya la yaqdiru ala sujudi, amma wanda ya zama kafiri ne a duniya, to ba zai sami iko a sujada ba, domin bayansa ya kandare, shine fala yasabiuna, ba za su samu damar yin sujada ba. Ya amurhumullahu, Allah ne zai umarce su ya ce usjudu, lalle ku yi sujada. Wa hum zuhuruhum tawqun, a lokacin su kafirai bayan su a kandare yake, wato a miƙe yake gaba ɗaya, laysa fihim mafasil, ba su da wasu gabobi da za su iya sujada. Ya ƙadiruna ala sujud, a ce su sujada da iko ba zai yiwu ba. Fi muqabalatil haqqi, a gaban Allah, yukhalifuna amrahu, sai sun saba, tun daman a nan duniya ba za su ba sa yi. Allah ya ce
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Khashatun absaru, wato idanuwansu sun kaskanta a gaban Allah, ba za su yi daga su kalli Allah ba saboda an kunyata su. Ka san ɗan adam in kunya ce kunya, ko haɗa ido ba zai da ku yi da shi ba. Idan kunya ce kunya aka muzanta mutum, Sai a rufe idan sai su kuyar da kansa. Yayi a yayi ya daga ma zai daga ban ka kula idan ma'aikata sun kamo masu laifi, wasu a rufe idan su suke yi. Idan kuma wani mai laifin ne ma ana so a sirta shi, za dai a rufe iya fuskarsa, saboda ita fuska ita ce ake gane dan adam. Saboda haka to su ma sai aka kamanta irin wannan khashiyatan absaru, wato idanuwansu su kansu sun kaskanta, tarhaquhum zilla, kaskanci ya same su da jin kunya, min Allah, daga Allah, li'annahum yukhalifuna amrahu, domin suna saba umarnin Allah ne. Gashi kuma gashi yanzu sun yi gaba da gaba. Tarhaquhum dhilla, kaskanci ya lulluɓe su. Wa qad kanu yud'auna, da ku a nan duniya ai ana cewa su zo su yi sallah, su zo su yi sujjada. Wa qad kanu yud'auna, da a duniya ana kiransu ila sujudi, zuwa wannan ibada, wa hum salimuna, tun a lokacin suna da lafiya, bayan su garau, za su iya sujjada, za su iya ruku'u, za su iya zaman tashiya. To amma yanzu wato aikin gama ya riga ya gama, an wuce wannan. Da a duniya lafiyayyu suke, kanu qadirina ala sujudi, suna da ikon su yi sujjada, wamtana'u, suka ki. Fal yawma, to a yau, lamma hayo da aka raya su an yi sujud su sujjada, ma kadaru, ba za su sami iko ba a wannan rana. Saboda haka sai a kora su zuwa ga wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Sai dai Alqur'ani gaba ɗaya girma ne na sayyidul wujudi. Ita ma wannan aya mun sha buga misali da ita. In dai bawa zai samu rahamar Allah fa ta hannun manzala ne, shine wakilin Allah, ba ƙari babu rigi kawai. Eh, shi manzan Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi manzan Allah rahama ne. Duk wanda zai samu rahamar Allah ku sai ya biyo ta ofis din manzan Allah. In ba haka ba, duk inda bawa ya zaga, duk wayan mutum, to in dai ba annabi to azaba ce. Allah ya saka shi al-islam yana sabilu salamin fittifa isra'i. Ni fa ina gaya wa duniya, hanyar zaman lafiya kawai fittifa isra'i yana cikin bin tafarkin Annabi Muhammad. Yace huwal babu lil maula, shine ƙofar Allah, walaysa siwahu, walaysa siwahu, babu wani wannan ƙofar. Yawa idan Allah zai azaba ma ga kafiran, ta yake cewa da annabi dan gafara, dan in dai kana gurin ba zan yi ba. Eh, Allah ba zai jarrabe ku ba matuƙar manzan Allah yana cikin ku. Allah ba mai azaba ba ne matuƙar kuna istighfari. To annabi sallallahu alaihi wasallama shine rahama. To shine a nan idan Allah zai azaba sai yake faɗi da irin wannan, ya ce fazarni, fazarni ya rasulullahi, ƙyale ni, da'ani, banni da su ya rasulullahi. Eh, banni da su, dan gafara kaɗan ya rasulullahi. Eh, in dai kaji Allah ya ce zarni, to ƙyale ni, to bala'i za'i. Wa zarni wal mukaththibina ulil na'amati wa mayhilhum qalila, inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman za ghusatin wa azaban alima. Haka dai yaran yake din da kaji zarni. Kuma mu ma da Hausa ai zarni ba abin kirki ba ne. Misali in an dawo fasarar ta ni, zarni da Hausa ma ai ba kirki ba ne ko? To nan Allah ne ya ce da maza Allah ƙyale ni wa man yukadzib bi hadha alhadithi, da duk wanda yake ƙaryata alqur'ani, duk wanda yake ƙaryata qur'ani, ya rasulullah ƙyale ni da shi. Sanastadrijuhum, wallahi za mu musu istidraji, wato angizawa. Shi istidrajin Allah abun tsoro ne. Istidraji za mu, sanastadrijuhum, za mu dinga ba su ni'imomi ɗaya bayan ɗaya. Al-istidraju idan kana al-abdu ghayru mustaqimin, idan bawa an yi an yi yabi Allah yaƙi, to sai a shigo masa ta wani ɓangaren, sai a masa istidraji a cikin saɓan Allah ɗin, a dinga ba shi lafiya, a dinga ba shi kuɗi, duk abin da zai ci nasara. In kuka yi takara da shi akan wani abu, sai ya kasa ka, kuma ya daɗe a cikin lafiya, a cikin komai. Shi yasa su bayan Allah fa idan ma suka daɗe ba wata matsala a tare da su, to tsoro suke ji, firgici suke. Sai na Ali yana daga cikin wannan jagora. An wani bawan Allah ya kawo manzon Allah tallan ƴarsa, ya ce ya Rasulullah, ga ƴata ka aura, yarinyar nan gata da kaza, gata da kaza, gata da kaza. Sai ya ce ko rashin lafiya ba ta yi. Sai ya ce to ai mumini ba shi da alheri in ba a jarabarsa. Haka sai ya kashe ƴarsa kasuwa ai. To saboda haka shi mutumin da yake ganin Hanyoyin saƙo ne samunsa, wannan istidraji ne. Allah ya yi wa mutanen farko haka. Yanzu idan ka ɗauki Yahudawa a farko, ai kaga ran Asabar an hana su kamun kifi, ji Allah. To amma abin mamaki, kifi ba zai dinga hawan sallah da na hawan daushe da hawan Nasarawa da hawan fani sau ba sai ran Asabar. Haka zai dinga fitowa saman ruwa ya ta celebrating ɗinsa. Amma ranar da ba ran Asabar ba, ba zai fito ba. Shi ma ya san ranar. Ya san ranar. Me suka yi? Ba Iblis da ya zo same su ba? Ya ce yadda za su kawai duk ranar Juma'a da daddare su zo su haƙa 'yan kududdufai a gefe. In kifi ya yi tsalle garin su kuwa sai ya faɗa ciki. Ai dai ba ran Asabar ba ne, su ba a dabara su. Sannan kar su zo ran Asabar ɗin sai ran Lahadi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala suka haka mai kunu qiradatan khasi'ina Allah ce musu. To a nan kai musulmi, kar ka ji an ce idan mutum yana 419 ai zai zama lalatacce, ka ce ai kai kana yi tana kai ma. Ko mutum yana sata, mutum ya dinga yi wani ya tana kai masa, ko yana cutar al'umma ya ga ko tsautsayi baya yi. Ai da yawa akwai irin waɗannan ko tsautsayi ba sa yi, to wallahi a haɗinsu. Wannan shi ake kira istidraji. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za mu yi musu kamun azaba kuma za mu sa su cikin ni'ima, mu ba su arziki ta inda ba su taɓa tsammani ba. Da na zo wannan aya sai na tuna wasu lokuta shekaru da yawa. Shekarun za su kai kaman shekaru 24 a yanzu. Wani bawan Allah mai yin fenti ne, ba ɗan jihar Kano ba ne amma ɗan Najeriya ne. Sai yake bani labari ya ce su ai a al'adarsu ba sa sakin mace kawai. Mace ko ɗaga babansu ce ta damfara shi da ƙasa a gabansu, ko ta kada uwarsu ba sa sakinta, kuma duk cin mutunci. Amma suna sakinta ne a lokacin da suka sa ta a cikin daular arziki. Su al'adarsu sai mutum ya yi kamar ya manta, ya je ya yi mata sha tara ta arziki, ya kawo mata abin da za ta dinga jin daɗi da komai, ta share gurin zama, sai ya ce to laifin da kika yi mun baya, to yanzu ki ɗauka a ƙoƙon ki. To wannan isu kaga istidraji yayi. Yayi daidai da wani labari da ake karanta mana tun muna da 'yan yara, duk ma da 'yan yaran ne. An ce akwai wata kabila, in na yi alama za a iya gane su. Suna da dukiya sosai, amma na bisa shi. Eh? An gane ko? Saboda muna da su a nan kuma namu ne. To ran nan sai wani malam Bahaushe sai ya je gidan wannan shi ɗan uwa. Ya je kwana ɗaya a gidansa, ya kwana biyu, babu abinci, ba ruwa, ba komai, ya sha wahala dai sosai a gidan wancan bawan Allah. Sai da za su bar, sai da suka zo za su yi ban kwana, sai ya ɗauko ƙahon saniya. An faɗa kenan ko? Sai ya ɗauko ƙaho, sai ya ce to ga wannan an je a dinga hurawa yara. Ba shi kai malam Bahaushe, Bahaushe mai ban haushi, na Tanko mai kan bashi. Eh, ashe ya ji haushin wannan abu. Shi kuma sai ya samu matarsa ya ce to zan yi baƙon wani mutum. Zan haɗo sha tara ta arzikin abinci, duk wani abinci special yake za a yi. In tuwon shinkafa ne, in shinkafa ce, in sakwara ce, ko ma me, in naman kaji ne, na shanu ne, na kifi ne, aka haɗa wannan sha tara ta arziki suka shirya da matarsa, shi mai ban haushi ɗin. Sai da wannan baƙo ya zo, ya ce idan ya zo in ya wanke hannunsa, in ya yi loma ɗaya, na yi loma ɗaya, zan yi wata magana. Shi ma bai istidraji ne. Saboda haka, haka da aka dai mu takaita muku, aka zo aka wani abinci. Bawan Allah nan Bahaushen ka ya yi loma ɗaya, shi ma baƙon ya wanke hannu, ya yi loma ɗaya kawai sai ya zauna, ya kwance ta zuge shi baƙon. Kaga za a ɗebi girki kenan. Shi kuma mai ban haushi ke sai fara zage-zage. Kaza, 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 kaza. Matan Hausa, mutanen banza, mutanen wofi. Sai ka yi cefane, amma ka zo ka samu miya lami kamar yawun doki.
Sai ta to yanzu mai gida, duk wannan ƙoƙarin da na yi, duk wannan ƙoƙarin da na yi, ba a ganin ƙoƙari na, ni wallahi bari in tattare kayana. Ta zo ta tattare abu, sai ya riƙe hannunta, ya ce a'a uwar gida, to ya daɗi, miya ta yi zaƙi.
Allah.
To wannan kaga istidraji ne. Allah haka yake wa bayi, bawayi take ta ibada, kaga Allah ya jefa shi a cikin kangi, ba gaba ba baya, amma mai sabo sai kaga dandanan ya samu kaza. Ai ga sunan da yawa, wasu sun yi dukiyoyin da an rasa ma ta inda suka samu. Ai wani malami yana ga mana, yana cewa idan ka ji mutum wai an ce yayi kuɗin da ba a san daga inda ya samu ba, shi ya fi kowa sanin ta inda ya samu, ya fi kowa sanin ta inda ya samu. Shi kuma wani mai ɗan albashinsa ya samu hannu baka hannu ƙwarya, hannu baka hannu ƙwarya. In ɗan aikin ne yau, in na kasuwa ne, ka fita ka ɗan samu hannu baka hannu ƙwarya. To wannan ɗin in dai haka Allah ya je, ka gode wa Allah. Kada wani ya zo ya baka roman baka ya ce ai in ka shiga secret society da waye za ka samu kuɗi, ai yanzu kasuwancin ba na Allah ake ban ka haka ba za ka kakka yadda da wannan shawara. Idan ka yadda da wannan, kana shiga ɗin sai kai kuɗin. An fahimta yi. Sai wani wanda ya ce kuma shi ba za shi ba, sai a bar shi aka ce ta kai ga sai kai ta zama ka zo mu tafi kawai. To ka kula da wannan, shine istidrajin Allah. Allah ya kare mu.
Amin.
Yawwa, Allah ya kare mu daga wannan. Saboda kada mutane su tsammanin in an gaya musu abu kaza haramun ne, ba za a samu rahama a ciki ba, su ce ai su sun yi, su kawai sun ga ta kai musu. Shine min hasu la ya'lamu. Allah ya ce wa umli lahum.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Wa umli lahum, ina ƙyale su ne, inji Allah fa. Wa umli lahum, ina ƙyale su. Wai yanzu idan mutum yana laifi sai ga ya shekara 1 ba a taba shi ba, shekara 2, shekara 10, ya shekara 20 yana gani, shi yake ganin kamar ya daɗe. Bai ce shekara 20 a gurin Allah shekara billions, trillions, bila adadin. Ai ko dattijo wanda ya zama dattijo, kana da 'yan ƙananan shekaru, kallon abin wasa yake maka, shi ya gaje ya ga yau. Saboda haka Allah ya ce wa umli lahum, ni jinkiri nake musu, amma fa inna kaidi, wallahi tanadi na shine kaidu, tanadi kenan. Kaidu an ce wato innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Kaidu idan mutum ne zai ce mugun tanadi, amma shi Allah tsarin sa ne. Ya ba da lafiya, ya ba da abinci, ya ba da komai. Inna kaidi matin, tanadi na mai ƙarfi ne, shadidun, mai ƙarfi ne, la yuqaqu, ba a da ikon karya shi. Shine Shaykhul Islam ce kaidullahi tabaraka wa ta'ala, me kaidi na Ubangiji, imhaluhu lizzalimi, jinkirinsa ga azzalimi. Allah yakan jirkintawa azzalimi ya ta zalunci, ya ta proud, shi ya ci dubu sai ceto. Ba akwai ran da za ta ƙare. Ai ba shi yana cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. A rana ɗaya za a gama aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah, wannan hadisi shawul islam ya kawo nan, inna Allah la yumli lil zalimi, Allah yakan iya jirkintawa azzalimi ya kawar da kai, hatta idza akhazahu, har sai idan Allah ya danke shi, lam yufitulhu, to baya iya saba cewa Allah kuwa. Haka hadisi ne wanda daga Abi Musa al-Ash'ari aka rawaita hadisin nan. Qala Abu Musa al-Ash'ari ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yumli lil-zalim hatta idza akhadhahu lam yuftilhu. Allah yana jirkintawa azzalimi har zuwa lokacin da zai kama shi, in ya kama shi ba zai sabace masa ba. Thumma qara'a, sai manzon Allah ya karanci wannan aya, wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Haka kamun Ubangijinka yake idan ya danki mutanen alƙarya wanda suka yi sabo, hakika kamun Allah mai tsanani ne. Wannan hadisi ne wanda matakinsa muttafaqun alaihi, ma'ana Bukhari da Imam Muslim sun yarda da ingancin sa. Imam Bukhari ya kawo shi a cikin tafsirul Qur'an, babun nan na faɗin Allah wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha al-qura, hadisi na 4686. Imam Muslim ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Birri was Sila wal Adab, a cikin haramcin zalunci, hadisi na 4680 daidai. Ya gabata a cikin wannan tafsiri da muke yi tun a darasi na 9 da darasi na 20 da darasi na 26, Da darasi na 20, wato na 36, da kuma darasi na 38, duk dai a cikin wannan fira da tafsiri an kawo wannan saboda faɗakarwa ga waɗanda suke ganin su in sun yi zalunci kamar ba za su je hannu ba. Allah ya raba mu da zalunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ya Rasulullahi, wai kafiran zamaninka da suka ki sallamawa, suka ki musulunta, am tas'aluhum ajran, ko ta kai su baka wani tax, kuɗi, haraji aka sa musu suka kasa biya ne a cewar su karɓi addini? Fahum min magaramin muskalun, wanda suna da nauyin biyan bashi, suna jin tsoro kada su karɓi addini a ce biya za a yi. A'a, ko ɗaya. Aiwa ma asalukum alaihi ajra, ko qul la asalukum alaihi ajra. Saboda haka ba wani abin da manzo Allah ya tambaya. Idan ma akwai abin da zaka baiwa manzon Allah ladan zuwa da gaskiya, Alqur'ani ya ce qul la asalukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, sai dai ƙaunar jikokin annabi da 'ya'yansa shine zaka biya annabi in ma biyan ne a kaddare. To shine Allah ya ce ka tambaye su wani lada ne wanda suke da nauyin biya ya Rasulullahi? Babu, ba ai wannan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am indahumul ghaibu, ko kuma akwai wani lauhul mahfuz ne a gurin su wanda suke gano abin da Allah zai yi, fahum yaktubuna, suke rubuta abin da ake gaya musu daga cikin wannan lauhul mahfuz? Babu.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirawo manzon Allah ya nuna mana duk mutanen da za su zo da isar da gaskiya da wa'azi, to sai sun yi haƙuri da al'umma. Domin kai in taka maka ka gaya wa al'umma gaskiya, wani daman wannan gaskiya ce za ta sa ku yi faɗa da shi. Yawa, wannan gaskiya ce za ta sa ku faɗa. Sai Allah ya ce fasbir ya Rasulullahi, ka yi haƙuri da ya kuma rabbika, ga hukuncin Ubangijinka. Haka kai ma mai isar da saƙon manzon Allah sai ka yi haƙuri. Allah ya ce da manzon Allah wala takun ka sahibil huti, kar ka zama kamar ma'abocin kifi. Waye ma'abocin kifi? Shine Annabi Yunus bin Matta, wanda aka tura shi cikin al'umma, kira ya kira, bala'in waɗanda aka tura shi kira su yi bala'i. Sai ya ce to yanzu ma dai Allah ya ce azaba zai mu. Shi fa ba ce hijira ba. Ya ce tun daga bala'i nan ya to ni na tafiya ta. Sai ya tafiyarsa babu izini saboda bala'i ya bala'i. Haka Allah yake, sanna ce ta Allah. To tun da ba izini ba sai ya shiga cikin jirgin ruwa. Da ya shiga cikin jirgin ruwa, a cikin jirgin ruwa sai jirgi ya kafe, ba gaba ba baya zai kife. Direbobin jirgin ruwa suka ce kai, jirgin ruwa baya irin haka sai dai idan akwai wanda ya saba wa Allah. Sai suka yi ƙuri'a, su duba wannan, su duba wannan, shi kuma gabansa yana pat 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 kafin su ƙaraso. Kafin su ƙaraso kansa kawai sai ya faɗa ruwa. Wasu malamai suka ce a suna zuwa gurinsu kawai suka ce kai ne, sai suka yi cali cali da shi suka jefa cikin ruwa. Ana jefa cikin jirgin ruwa, akwai wani kifi da ake kiransa hut ko nun, an kira shi hutu a wata sura, an kira shi nun a wata sura. Yana zuwa ya buɗe baki kawai ya lankwame Annabi Musa. Wa zannun idh zahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati la ilaha illa anta subhanaka. Huwa inna Yunus la min al-mursalin idh abaqa ila al-fulk al-mashhur fasahama wa kana min al-mudahhabin faltaqamahu al-hut wa huwa muliyim walawla annahu kana min al-musabbihin lalabisa fi badani ila yawmi yub'ath. To Annabi Yunus kenan yana fadawa sai fada la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce falawla annahu kana, ai da can yana aikin alhairi kuma ya san ya kana. To ana duba baya ne, duk abin da mutum ya malami sai ka duba bayan mai yayi maka. Yace bana bazanahu bil ara'i huwa saqim, sai maka sa kifin ya amansa a tsan dauri ba shi da lafiya, sai aka fitar masa da itacen a tumfafiya, inji wasu malamai, ko kuma abin da zai yaɗo ya lallaɓe shi shine dumar rafi, wallahu alam. To shine Allah yake gaya manzon Allah kakka zama mai garaje ya Rasulullahi. Ai Allah sai ya ce fa arsalnahu ila mi'ati alfin Aw yazidun fa amanu wa matta'ana hum ilahin har zuwa dai kama qala Allah. Shine Allah ya ce da manzo Allah, kakkai garaje ya Rasulullahi, la taf'al kama fa'ala Yunus bin Matta. Shi Yunus dan Matta, shi Muhammadul Amin ake gayawa, kada ya zama kamar Yunus dan Matta. Eh, Rasulullahi ma manzo Allah ake gaya ba. Yawa, kun gane? Yawa, shine min zajar, daga raki, wal ajala, da gaggawa, wal khuruj lil hijrati qabla al amri, da fita zuwa hijira kafin ai umarni. Izana da shi Annabi Yunus ya kirawo Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wa huwa makzum, yana cikin mamlu'un gamman, ya shiga cikin damuwa, kifi ya haɗe shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Laula an tadaraka ni'matun, da ba dan rahamar Ubangiji ta yi istidraki gare shi ba, wato ta yanke cewa laula annahu kana min al-musabbihin, nan kuma ya ce ba dan ni'imar Ubangiji, rahama ta riske shi ba, min rabbi, daga ubangijinsa, da ba dan wannan rahama ba, la nubiza bil ara'i, da mun jefar da shi a ƙasan duniya, alfaba, a cikin daji, ko huwa mazmumun, yana cikin abin zargi. To amma kasancewar ya ci gaba da tasbihi yana nuna yayi wa Allah tarko aula, lakinnahu ruhima, sai aka ji kansa, fa nubiza, sai aka sa kifin ya amansa, domin ita wannan kifiya an ce halara ce ta mata magana, ta kanta ta tauna kashinsa, kar ta komai. A ƙarshe dai aka sa a cikin wannan wa ainal ladhi naja wa masjiduhu hutu, ina wanda yayi munajati da Allah a halin a masallacinsa, ainihin wato hutu, kifi ne. Sai manzo Allah ya ce kakku fifita ni akan Yunus dan Matta. So suke gani kaman ai annabi daidai yake da shi. A'a, abin da ake nufi, annabi yayi magana da Allah a inda ba komai ba kowa sai Allah. Eh, sai shi kuma annabi Yunus yayi magana da Allah a cikin dare, a cikin kogi, a cikin duhun kifi. Zulumatun ba'dha fawqa ba'dhin kenan. To wannan da can da can din can haka ne. Shine abin da yake nufi. Wato mazamu Allah tabaraka wa ta'ala ya sa aka amayar da shi, fajtabahu rabbuhu.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Kuma da ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, me ya faru? Fajtabahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi, ya sake daga darajarsa. Wato a nan kuma an sake dawo da shi aiko ya sake kira ga mutane, wato ila mi'ati alfin, zuwa mutum 100,000 kuma, au yaziduna, fiye da haka ma. Au din ba ta kokonto bace a ƙa'idar Qur'ani. A cikin Alqur'ani babu au din kokonto, wa yaziduna ne kawai, sun fi haka. Fa amanu bi wa mata'ana menene ilahin faj'alnahu fajtabahu rabbuhu, ubangijinsa ya zaɓe shi, faj'alahu min as-salihina, ya sanya shi daga annabawa mutanen kirki. Sai me?
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Kuma huwa
وما هو إلا ذكر للعالمين.
To dalilin wannan aya wadda za mu karanta, ko ayoyi guda biyu na ƙarshen wannan sura, ta sauka ne dangane da Ƙuraishawa lokacin da al'amarin manzon Allah yake ɓata musu rai. Kasan duk lokacin da wani wanda Allah ya ɗaga ci gabansa, ɓacin ran maƙiyansa ne. Haka abin yake kuma har abada. Shi sa idan ka iya usulubi a rayuwa, kar ka kuskura ka nuna gazawa ka a gaban maƙiyinka. Kar ka nuna gazawarka a gaban maƙiyinka duk yanda za a juya. Saboda lokacin da Allah yake ɗaga bayyana ka, sannan wani ji zai kaman ya kashe kansa da kansa. Kuma ko ta ina zai bi dan ya takura maka, dan ya ga bayanka, to ba a nuna raki. Da su Qurayshawa sun ga ci gaban manzon Allah, sai suke ta neman ta ina za su yi maganin annabi. Da suka samu labari akwai wata kabila daga Larabawa Ana kiranta Banu Asad. Su Banu Asad suna da kambun baka. Duk wanda suka kalla, in suka tanka shi, sai ya faɗi ya mutu. Idan ɗayansu ya so ya kashe wani, kwana 3 yake bai ci abinci ba. In ya sha yunwa, ya sha yunwa, ya fito, da ya dubi mutum sai ce, "Kai, amma wane da ƙarfi kake, kai wane da kitse kake, kai wane kanka babba ne," sai mutum ya faɗi. To Qurayshawa suna jin wannan labarin, suka tara kuɗi masu yawa, suka je suka ɗauko hayar irin waɗannan mutane don su zo su bakunci manzan Allah. Wane mutum? Annabi Muhammadu ne fa. Wallahu ya'simuka minan nasi. Saboda haka suka je suka ɗauko irin wannan don su zo su yi wa manzan Allah kambin baka, wato maita maita kenan da ake faɗa da Hausa. Shine abin da wannan Alƙur'ani ya ce, wa in yakadu allazina kafaru, kafirai sun kusata ya Rasulullahi, sun kusata ya Rasulullahi, la yazliqunaka, su sa maka arwa, su zira ma ido, bi absarihim, da idanuwansu. Ido guba ne. Shi yasa duk lokacin da mutum ya ga wata halitta ta kayatar da shi, in ya kalla ya ce, "Kai, wannan kayan yayi ma kyau, barakallah, tabarakallah, masha Allah." Haka manzon Allah ya ce ayi. Kada ka ga mutum ko yayi kyau a sutura ko yayi kyau a jamalar jiki, kawai ka dinga tanka shi. Ido guba ne. Yace shi yasa Bahaushe yake ya samu wannan, yace tubarkalla ma yake cewa. Ba a asalin abin tabarakallah ne. Kar ka faɗi kyan abu da ya kayatar da kai a wasu mutane ko dabbobi. Domin za Allah ya faɗa hadisi yake cewa wannan kambin baka yana kai raƙumi tukunya ko ba a shirya ba. To haka idan irin waɗannan suka sa ma arwa suka faɗa ba su ce barakallah ba, sai ka faɗi. Su ake kira mayu a gargajiya. Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce da suka kalle ka su sa ma arwa bi absarihim, da ainihin idanuwansu, yuriduna, suna nufin an yi ƙa'u absarim, su afkar da idanuwansu a kanka kawai ka faɗi. Lamma sami'u zikira, yayin da suka ji wannan zikiri, Alƙur'ani kenan. Su Larabawan da suka ji zikiri suka ce manzon Allah, wa yaquluna, suna cewa innahu la majnun, ai manzon Allah mai tabin hankali ne. Allah ya ce wa ma huwa, ai manzon Allah ba kowa bane, kowa ne. Ai Alƙur'ani ba komai bane, komai ne. Illa zikrun, zikiri ne, lil alamin, ga halitta. Qara annabi sallallahu alaihi wasallama hadhihi al-ayata, sai manzo Allah ya karanta wannan aya, wato an tashi asirin mayu, an tashi asirin yan kambin baka, an tona musu asiri da suka jaka. Illa zikrun lil alamin. Fa qara'a annabi sallallahu alaihi wasallama hadhihi al-ayata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanci wannan aya. Wa ta'arrabu lahu, sun zo din su waɗanda za su kalle shi dan ya faɗi. Wa ma darruhu bi shay'in, ba su cuci manzon Allah da komai ba. Allah ya fi ƙarfin su. Shawul Islam ya ce to wannan sirri ne. Alhamdulillah, muna godewa Allah. A cikin yawace yawacen da muka yi na karatun tsangaya a rayuwarmu, akwai manya-manyan tsangayu na Alkur'ani wanda ake yin wani abu tashe, ba tashe na azumi ba. Akwai tashe a manya-manyan tsangayu in ka yi yawo. Mu da muka yawo gabas da ɓangaren irin Fatas mu nan, wata tsangayar ƙarfe 2 ake tashi. Kai, tsangayar mai buzun kwami ba ma tashen ake ba, 24 hours karatu ake wallahi, saboda ɗalibai. To akwai tsangayin da in dai ɗalibi zai karanta allansa sai ya ja waɗannan ayoyin guda biyu. Ni na san irin wannan a wasu gurare. Wa in yakadu allazina kafaru bi absarihim lamma la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Sai ta zama kaman wani opening ne na karatun mutum. Kullum sai yayi ta kafin ya fara duk zama. Na tabbata iyayenmu alarammomi gangaran sun san wannan sirri. To a takaici wannan maganin kambin baka da ƴan sharri ce ita waɗannan ayoyin guda biyu. Shi sa annabi Shawul Islam bai karkare wannan darasin ba sai da ya ce fa man qara'a hadhihi al-ayata, tun mutumin da ya karanci wannan aya, la tadurruhu ainun, maita ba za ta taɓa cutarsa ba. Amma ni Rasulullahi an makarin makirin wa shu'umin ladhi shi'inun wa ainin li'ainin fa man ramani fa man rama durri kada safi misali. To wannan tana daga cikin aya ta tsari.
La tadurruhu ainun, ido na mai kallon ka dan ka faɗi zira ma ido, dan idan wanda wani zira ma ido ya kalle ka a cikin lamari, kasawa zaka sai ka dabarbarce. Kuma akwai mutanen da su kuma suna da irin wannan wasu asararan, in za ka yi magana kar ka kalle su, su kuma kar ka kalle su, sai dai ka sunkuyar da kai. Wannan kuma sai an yi dogon jawabi ba. Akwai waɗanda in za ka yi jawabi a gaban su, kan ma ka kalle su, sai dai ka sunkuyar da kai. To wannan dai ake magana, ido ba zai cuce ka ba, maganar mai baki, mai baki yawun bakan nan ba zai cuce ka ba. Shi ne man asabahu ainun, wanda ma kuma aka yi masa wannan ya faɗi. Ai wani an masa ya faɗi, yana cikin wannan zazzaɓin. Sai wani yaro wani lokaci ya je wai zai wata rukiya, shi ma sai ya jangwale. Wani yaro ne ko wani tare da shi ma sai ya jangwale, yana haka ma wala shi wajen da kaga mu ba za a yi mana haka ba, kaza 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 kaza. Ka san me aka yi? So da haka dai ala halin wanda aka yi masa wannan addu'a, shi ma a kansa bi hazihil aya ta'afa, zai warke min zalikal marad, daga wannan cutar, in dai ta irin wannan kambin baka ce ko ta idon guba. Wannan shine a taƙaice. Ina gani lokaci ya cin mana, tunda dama al'amarin mu baya wucewa waɗannan mintoci na awa ba kaɗan. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu albarkar manzo Allah. Wannan wata na yantawa, Allah ya yanta mu. Allah ya ba mu abin da za mu hidimtawa al'umma manzon Allah, ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da duk abin da zai zama alhairai kuma manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gode, yau mun samu baki daga Aminci Radio. Ka zo ka samu dama wannan da shi aka fara masa.